In ban nemi taimakon manzon Allah ba, to ba zan nemi taimakon Inyasi ba, ko Tijjani, ko Kadiri, ko Shehu Usmanu. Wannan ita ce aqida na. Billahi allazi fa inda a samun bindiga, inda a samun bindiga, ba zan taba dawowa ba.
Allahu Akbar. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Hakika Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya. A don haka ne dai muka waiga muka tsakuro muku wata munasaba ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kafin rasuwarsa akan wata dambaruwa da ta kunno kai, inda yake ƙoƙarin bambancewa al'umma hakkin Allah da manzansa, wanda ya ta ƙoƙari wajen tabbatarwa da al'umma ba a neman taimakon manzan Allah sai dai ka nemi taimakon Allah, domin Allah shine mahaliccin kowa da komai, shine wanda ya kowa kuma shine wanda ya komai, kuma shi ake neman taimako a gurinsa ba wani bawa ba. Inda ya wasu batutuwa da dama cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon da muka tsakuro muku, wanda wannan munasaba ta yamutsa hazo har ta kai da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a lokacin an sa shi a kurkuku domin janye waɗannan kalamai nasa, amma ya ƙemaimai akan ba zai janye ba, ko da za a sa masa bakin bindiga sai dai ya mutu akan wannan turba. To gashi kuma Ubangiji ya karɓe shi akan wannan turba. To muna fata Allah ya karɓi shahadarsa. Masu sauraro, bara mu sanya muku takaitaccen jawabin nasa domin tabbatar muku da tauhidi da kuma aƙida irin ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Kenan in ban nemi taimakon manzon Allah ba, to ba zan nemi taimakon Inyasi ba, ko Tijjani, ko Kadiri, ko Shehu Usmanu. Wannan ita ce aqida na. Billahi allazi fa inda a samun bindiga, inda a samun bindiga, ba zan taba dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu. Kun san abin da yasa na faɗi wannan? Amma kircin da suka shirya shine idan aka zo wajen muƙabalan, za su ce ne kawai na yi kuskure in dawo, in ban dawo ba a hukunta ni. Kun yi kuskure, ba ku san waye Idrisu ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri. In ɗauki aikin Allah, aikin Allah in baiwa bawansa da Allah dinga kiransa Alƙur'ani wuri wuri. Walamma qama Abdullahi yad'uhu. Waye Abdullahi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi baraka. Waye abdu din? Ayi manzo Allah bawa ne, kuma in mai da shi Allah in roƙe shi. To me bambanci na da Kirista? Ai Kirista sa roƙon Annabi Isa, har ma kuma kuna ce musu kafirai. To in kun kuka roƙi manzon Allah kuma kun zama kafiran. In kuma Kirista ba su yi laifi ba don sun roƙi Annabi Isa sun bar Allah, eh, to shikenan kuma ba za ku yi laifi ba in kun bar Allah kun roƙi manzon Allah. Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su. To kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abun hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa. Wannan ita ce, wannan shine ita wajen aƙida ba sassauci, ba sassauci. Duk annabawa da aka aiko su akan aƙida aka aiko su, su tabbatar da ibada ma Allah shi kadai, su hana kafurci.
Wannan kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya ji kan shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Waiwaye adon tafiya, mun tsakuro muku wannan batutuwa ne na shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi don sake tabbatar muku irin aƙidarsa da kuma layinsa na tauhidi da tabbatar da aƙida ta gari da kuma koyi da sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan batutuwa ne da ya yi su akan wata munasaba da ta taso akan hakkin Allah da manzansa, wanda yake ta ƙoƙari ya ta ya mutsa hazo wajen tabbatarwa da al'umma ga fa inda abin yake, ga yadda al'amarin yake, domin ba yadda za a haɗa hakkin Allah da manzansa, kowa da nasa hakkin. Ya yi ƙoƙari wajen tabbatarwa da al'umma wannan al'amari, amma dai cikin wannan gwagwarmaya sai da aka kai aka komo aka kai shi kurkuku domin ya janye waɗannan kalamai nasa na cewar baya neman taimakon manzon Allah idan ya shiga masifa, taimakon Allah yake nema. Kamar yadda kowa da ya sani, Allah shine wanda za a nemi taimako a gurinsa, ba kowa ba, sai dai kai kamun kafa da soyayya da kake wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin cimma muradai da kuma addu'o'inka. To muna roƙo Allah ka ƙara tsare mana imaninmu, ka ƙara tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ka ƙara mana imani da kuma ikilasi da kuma tabbatuwa akan sunna tafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da wannan ne dai muke kira ga mai sauraro, hakika ko ka so malam ko baka son malam, ya dai koma ga mahaliccinsa, lokacin shi yayi. Ka yi masa fatan alheri ko ka yi masa na shari ba zai canza komai daga ƙudurar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ba. Shi tasa ta tsaya, watakila ya fi ka samun tabbas. Hakika gwara ka taya da addu'a. Kai ne babban tashin hankali ke gabanka da ni da kai. Yaushe ne za ka mutu? Yaushe ne zan mutu? Ina za ka mutu? Ina ne zan mutu? Za ka mutu da imani ko a'a? Haka ni ma hakan. A wani hali za ka mutu? Ni ma a wani hali zan mutu? Kai in ma mun mutun, in ma ka mutu ɗin, ya za ka kasance? Duk dai ba mu da tabbas akan wannan al'amari. Duk waɗannan tambayoyi ne idan kana yi wa kanka su sun ishe ka yi wa kanka hisabi, sun isa kama ka ba ma kanka tausayi, sun isa ka ji tsoron Allah mai kowa mai komai. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa makwancinsa ya fi masa aminci da alheri fiye da ɗakin kwanansa sanda yana raye, tare da dukkan 'yan uwa al'umman musulmi baki ɗaya. Mu ma muna roƙo idan tamu ta zo Allah ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani tare da kalmar shahada. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kyautata namu zuwan, kai mana gamdakatar alfarmar Annabi da Alkur'ani. Ya hayyu ya qayyumu ya zil jalal wal ikram. Ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana gamdakatar, ka zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ka kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amarin da yake kaiwa yake komowa na hali na ƙaƙa na kai da hali na fatara da talauci da kuma yunwa da ake fama da ita. Ya Allah ya Ubangiji, kai mana maganin wa'annan masifu, sannan kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Masu sauraro, don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.